Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na musamman wanda muke kawo muku shi lokaci-lokaci tare da mai gidan damben jihar Sokoto, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, kuma shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Haka zalika ambasadan zaman lafiya na Afirka. Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Amin, da sauran jama'a, assalamu alaikum.
Haka zalika ko yau muna tare da abokan aikinmu daga tashoshi daban-daban, wato akwai Dambe African News, akwai Jaruman Dambe TV, 'Yan Mazan Jiya TV, sai kuma wato Shamsu Shagon Niga TV da Al'amin Sokoto TV. Dukansu su ma su ne maka barka da zuwa cikin.
To ni ma ina muku barka.
So Bahaushe ya ce kyan alkawari cikawa. To kamar yadda mun kai muku matashiya jiya dangane da shahararren wasan sada zumunta da za a fafata tsakanin jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi. Yau za mu yi fashin baki akan wannan wasa. Da farko, ranka ya daɗe, menene makasudin a shirya shi wannan wasa na sada zumunta tsakanin Sokoto da birnin Kebbi?
To, idan dai aka ce sada zumunta, ana nuhin a zauna lahiya, a fahimci juna, a taimaki juna.
Wannan gaskiya ne.
Mu masu gidajen dambe, mutane su ne muna fahimta wadda ba ita ba ce. Wasu maybe kashi 80 zuwa 90 ba su fahimtar mu, ba su jin tausan mu, ba su gane halin da muke ciki. Dalili na organizing wannan friendly tsakanina da Kebbi State shine na ɗai, mai gidan damben jihar Kebbi abokinmu ne, shi ma abokin sana'armu ne.
Gaskiya ne.
Akwai wasu maganganu da ni da shi wanda bai ɓoye min ba, ya hito hili ya faɗa mini true position ɗin shi. To ta hanyar ɗaya da muka yi mu taimaki junanmu ita ce ta wannan. So mu haɗa zumunta don mu taimaki juna.
Gaskiya ne.
Sannan akwai wata ƙalubale da tun ina yaro ina jin ana yin shi. Kuma na yi tabi in gani shin akwai solution to this problem. To sai yau Allah ya bani iko na in zo in walwale wannan. Sokoto ita ce tushen dambe. Babu bambanci tsakanin Sokoto da Kebbi. Duk uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Amma dambe ya bambanta mu. Saboda in ka lura, Gurmaɗa gaba ɗaya na Najeriya 98% nasu duk suna jihar Kebbi. Ita kuma Arewa predominantly Sokoto State ce. In ka koma and some part of Northern West.
Gaskiya ne.
Northwest.
Haka ne.
So yana da kyau wannan challenge a yi shi kuma ya zamanto ni ne na farko wanda ni fara calling for this challenge. Ina son in ga matsayin Gurmaɗa a Kebbi. An ce su adda dambe, an ce su addambe, su kuma Arewa sun ce su addambe, Sokoto State ta ce ita addambe, Kebbi State ta ce ita addambe. To ranar Juma'a 7 ga wata, 8 ga wata, 9 ga wata, ina son in gane gaskiya. Ni dai ɗan Tambuwal ne.
Kai ɗan Tambuwal ne.
Kuma kowa ya san menene matsayin Tambuwal ga dambe.
Kwarai da gaske.
Kuma ni ne ciyaman na dambe na jihar Sokoto.
Haka ne.
Kuma ni ne president na dambe na Najeriya. Don haka na haɗa wannan friendly match tsakanina da jihar Kebbi, wato Arewa Kudu za su huskanci Gurmaɗa na jihar Kebbi insha Allah.
Wannan wasan da za a yi, ka ce Arewa da kuma Gurmaɗa. Na farko akwai tsare-tsare da ake yi don a samu nasara a irin wannan wasa. Da kuma 'yan damben da za su buga wasan su ne masu kawo 'yan kallon. Shin ka tanadi 'yan damben da su jihar Kebbi sun yarda cewa sun kai matsayin su buga musu da kuma Sokoto?
Jihar Kebbi sun tanadi 'yan damben su. Ni na tanadi 'yan dambe na. Yanzu idan akwai Gurmaɗa a jihar Sokoto, ban da ikon cewa ya buga ma Sokoto, zai je ya kare mutuncin Kebbi.
Duk kusancin ka da shi bai buga masa Sokoto.
Duk wanda muke da shi ga wannan wasa, ni tun yanzu ai kaga mun hara da su.
Ma'ana in dai suna ne dan Gurmaɗa, Ko Sokoto an kai wai sai Kebbi zai buga ma.
To shi na jihar Kebbi Zai buga ma.
Ta.
Ko Nijar an kai ya dawo, in dai Gurmaɗa yake buga ma, yake biyarin kuma gehen ta shike, to jihar Kebbi yake.
Masha Allah.
Ni ko duk wanda an ka ce na arewa, ko cikin Birnin Kebbi yake, in dai dan arewa ne, an yadda dan Jamus ne, to jihar Sokoto zai buga ma.
Gaskiya ne.
Sannan kudawa dama uwa ɗaya uba ɗaya ake da kudu da arewa.
Gaskiya ne.
Mu ka faɗa su ka challenging Gurmaɗa. Don haka na haɗa kudu da arewa, za mu yi facing Gurmaɗa a Kebbi.
Za a yi facing ɗin Gurmaɗa.
Eh.
Mu shiga ɓangaren Gurmaɗa, su ne masu masaukin baki na ranar.
To.
Duk da ban tambaye ka dalilin fara zaɓar jihar Kebbi a yi wannan wasan over Sokoto ba, duk da ya kamata ka yi bayani. Me yasa an ka zaɓi jihar Kebbi ta bakunci wannan? Shin ana da niyyar a yi gida da waje ne ko kuma a'a can ne kawai za a yi kawo yanzu?
A'a, In ni ba su kashi can, in suna buƙatar rama su zo su same ni.
Su zo Sokoto su same ka.
Kuma ni ka san ga wanda mutane ha gani na.
Za mu kai maganar rekod ɗinka, kakka kawo ta yanzu. A faɗa mana me yasa an ka zaɓi Kebbi bisa ga Sokoto.
Saboda su ne host, kuma su ne adda Gurmaɗa, su adda mutane wuri guda shi 100%. Duk wanda a Gurmaɗa ɗan jihar Kebbi ne.
Su wane ne 'yan damben nan na jihar Kebbi da kake ganin sun isa su daga tutar jihar Kebbi ranar?
A'a, ina wacce masu daga tuta, ni ka daga tuta a cikin jihar Kebbi.
To su wasu kake ganin za su wakilci jihar Kebbi su yi wasa da kai?
Akwai Bahagon Jango, Shagon Jango.
Akwai Shagon Jango na Gurmaɗa.
Ni a ruwana da Shagon Jango ko nauna, amma wallahi ba Ba ka ila.
Kai ka son a kifar da shi ranar nan.
Akwai Bahagon Umaru.
To Bahagon yau kam ta dara ta ci gida kenan.
To ka gani, don haka ko yanzu in kuna jayayya, a haɗa Messi da Bahagon Umaru a can.
A can din?
Eh.
To.
To na biyu, na uku, muna da Bahagon ɗan Kansila Babba.
Akwai Bahagon Alkansila.
Ni an ruwanmu da Bahagon ɗan Kansila Babba, in muna Sokoto shi nawa. Amma Allah da an taron Juma'a ba nauna ba.
To.
Gaisawa ma babu yi, babu ruwana da ku, babu ruwan ku da ni.
Akwai bakin kare.
Akwai bakin kare.
Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara.
Wannan gaskiya ne.
Shine chairman ga wannan damben. Shine captain na wannan damben.
Shine captain na Gurmaɗa.
Na Gurmaɗa a jihar Kebbi ranar Juma'a asibin Lahadi.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na fahimce ka.
Akwai Bahagon Buma.
Wannan matashin yaron nan mai zafi wanda har yanzu ba a buge shi ba.
Ya, to shi tsaya ran Juma'a kana gani abin da za a yi. To akwai ɗan Kwairo.
Akwai aljanin ɗan Kwairo.
Na Gurmaɗa.
Eh, shidda kenan.
Sannan akwai ɗan iska guda.
Garkuwar Kurma.
Garkuwar Kurma, shi ɗan iska na. Amma shi sani, wallahi na shirya mai.
Gaskiya ne.
Eh, don haka waɗanga su bakwai su za su kare mutuncin jihar Kebbi. Su za su kare mutunci da martabar Gurmaɗa. Don haka Gurmaɗa na jihar Kebbi, ga Tambuwal nan ɗan Sakkwato. Zai iske ku har garinku cikin Birnin Kebbi in kai muku challenge.
Wa'yan da ka ƙirga na Gurmaɗa, yana da tabbacin ko ƙasa aka ci da yaƙi sun ka je da wanga squad suna ciwa yaƙi. su dawo.
Kai ka koma Kebbi ne?
A'a, ina abin da aini gaskiya nake faɗi.
Wallahi ni ina kora ka.
Suna da 'yan wasa.
Kai ga na ɗai, kai ɗan jihar Sokoto ne.
Ni ɗan Sokoto ne.
Na biyu, kai ɗan Jamus ne.
Ni dai ɗan jarida ne.
A'a, ka koma Ni ba shugaban gidan nan nake ba, to amma ɗan Sokoto nake.
Ɗan jarida ne, ni ɗan jarida ne. Wai kana ne ranar nan ɗan Jamus ake.
Wani wallahi Jamus ne kai, ina. Wallahi komi za a ci a ce.
To.
Jamus kudu su annawa.
Su ka tanada?
Ni
Waɗanda ka iya fuskanta waɗanga bakwai da kalli sawa daga
Ban so waɗi ba, amma don ban da tsoro kuma ban gudun komi. Kuma ni jaji dali na kai can don in gwadi na kai. Ina da Dogon Messi.
Kana da Dogon Messi.
Ina da Musan Gyalange.
Kana da Musan Ali Kanan Bello. Sababi.
Ina da Dogon Cisco.
Kana da Dogon Cisco.
Ina da Bahagon Ramadan.
Kana da Bahagon Ramadan.
Kun ga da yamma dogon sarƙa yau. Wallahi.
Na Rada.
Ina da Nadada.
Eh, mai ƙarfi abin zuwa cin rani.
Ina da Shagon Kosilaye.
Kana da Shagon Kosilaye.
Wanda shine na biyu don Najeriya.
To.
So sai Bahagon Autan Bahagon Bahagon Autan Mamman.
Sai Bahagon Autan Mamman shine cikon. La ilaha.
Waɗanga samari ne, yara masu jini a jika.
Kai.
Za mu shiga garin Birnin Kebbi ranar Juma'a, Allah kai mu.
Kamar yanzu list ɗin nan da ka faɗi gaba ɗaya kamar sun yi matching ɗin juna, kowa zai samu. Akwai matasa, akwai manya. Shi za a haɗe ne, yaro zai iya yi da babba ko?
Wallahi kowa ɗauko wani ya ɗauko.
Wai ba matasa daban manya daban za ka wasa gaba?
Babu ruwanmu. Ba an ce su ai shagun Gurmaɗa ba?
Eh.
To ga shago arewa nan da kudu. Wallahi.
Bahagon Gurmaɗa na Bahagon nan na Umaru shine ɗan tashe na Gurmaɗa.
A yanzu kuma shine captain.
Kai ma kanka ka yadda.
Na yadda.
Kai shine ma kaftin ɗin gidanka nan ba.
A jihar Sokoto.
To yau ma wanda kake ta korafin a haɗa shi da shi biyu kenan da ɗaya. Kana ganin Ba ganin hanyar nan ta riga ta buɗe eh.
Kai dai ka roki Allah.
Na'am.
Allah shi kai mu ranar Juma'a.
Na'am.
Allah shi kai mu jihar Kebbi lahiya.
Amin.
Kuma Allah shi bani nasara.
Kana da wani tarihi na wasa.
Baka cewa
Amin. Kana da wani tarihi cewa tun da kake zuwa ka kai yaƙi wurare ko a kawo ma ba a taɓa nasara kanka ba.
Wallahi ba a taɓa ba. Wallahi Allah.
Mi ka taka?
Wallahi Allah garan.
Allah kan riƙe.
Eh, na je jihar Kano.
Ka ci su.
Na zo bishin 11 a Kano, na je gidan talabijin uku. Na faɗa ma Kanawa kowa ka iya gani.
Kuma ka zo kai nasara kansu.
Wallahi na yi nasara.
Wannan gaskiya ne.
Na je Nasarawa.
Ka je Nasarawa.
Hahili an ka ban kyauta saboda bala'i na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na zo Mina wallahi.
Ka je Mina gidan Sha'ibu Ado Soja.
An zo Katsina an iske ni na ci.
Kwarai.
Na tahi Daura can na ma an ka tashi kashe ni.
Ka je Daura tabbas.
Wallahi kuma na ci.
Kuma ka ci wasu.
Minti ni ka bai in ce minti 3. To ko Kebbi mintuka ni ka bai.
Idan ana
Da an taka zan ce mai babu autan maman. Minti 3 na farko.
Kuma cikin iyawa Allah cikin minti 3 nan ya baka sakamako.
Shi Tambola Allah gare. Kuma Tambola ya riƙe Allah kuma ya san Allah.
Idan ana magana hatsaribanci da hake ji da kanka, ƙaro ka dibi sunan wanda za ka kara da shi. In dai tauri ne duk jihar Kebbi an san shi, in dambe ne jihar Kebbi an san shi, in asiri ne an san shi, in suna ne an san shi. Kana ganin ƙaro zai yi kwance ka isko shi haccan duk tarihin gada a gare cikin jihar Kebbi ka kare mai tarihi.
Ana cewa mutum na da tarihi. Uban tarihi a bai gani ba.
In ka ga gudu sa gudu abai zo ba.
Bai taho ba wallahi. Wallahi ba ƙaro aka ce ba ko lemu. Wallahi ƙarya haka yi.
Kana da yanzu ƙaro tun ta wani tarihi da a gare za ka kare shi ranar Juma'a.
Ai ba wai ƙaro ba, guruma da gaba ɗaya zan kare ma tarihi.
To To mu dubi tsarin damben, kamar an ce kwana 3 za a yi.
ni da guruma da nika faɗa yi.
Menene ka'idojin damben? Dambe nawa za a yi ran Juma'a? Asabar nawa za a yi? Lahadi?
Yadda tsarin dambe yake shine.
To.
Ranar Juma'a gaba ɗaya mu za mu shiga motoci mu je jihar Kebbi.
To.
Idan aka hito gidan dambe, 'yan Sokoto State za su hito da nasu jesi da tasu hulunoni. 'Yan Kebbi State za su hito da nasu jesi da nasu hulunoni.
Na'am.
Za mu zo a yi match pass.
To.
Sai a yi draw.
To.
Draw za a yi.
To.
Za a kada in guruma da za su ɗauko arewa, Jamus kudu. Wai in Kebbi State za ta ɗauko Sokoto State gold za a rubuta. In kuma Sokoto State za ta ɗauko Kebbi State za a rubuta. Za mu kira Bahagon Autan Mamanzo. Je ga sunaye can ka ɗauko ɗan Kebbi. Duk wanda Bahagon Autan Mamman ya ɗauko.
Ba ka rabawa.
Ba a raba.
Ta.
Ba a raba, kowa ya je wannan.
Ta.
Na Musa.
Ta.
Idan ya zo ɗauka sai mu mai suwa mu sake hafsin nan. Wannan is allowed. In tun da ba su yi. Kuma bai kamata mu lalata musu Relationship ba.
dangantaka ba.
saboda dambe.
Wannan gaskiya ne.
Ai dambe ba hauka bane, muna yi ne don jin daɗin mutane don promoter.
Wannan gaskiya ne. Ranar Juma'a akwai wasar da za a yi kowa damben kasuwa ne?
Ranar Juma'a za a wasa guda biyu.
Wasa biyu.
Ranar Asabar za a yi wasa guda biyu.
Ran Lahadi a yi final.
Ran Lahadi za a yi final, a bani kohina da 2 million ɗina.
Kayo nan.
In yau nan. Wai na ga
Wai kana da garanti ni yadda kake magana ne abin sai yanga ka ɗauki guruma da kamar ba kowa ba yadda kake musa.
A'a, ban ɗauke su ba kowa ba.
A'a, ga harkar damben ran Juma'a da Asabar da Lahadi nika tuni.
Ni dai duk inda an ka ce jayayyata.
Kai baka taɓa yadda
Yanzu ma kun san da wanda aka faɗa ma. Alhaji ya kashi an kari. Kai a chairman. Kuma ina so in faɗa ma 'yan guruma da Sakkwato. Wallahi Sakkwato suke. Don na ga gasu can suna cewa 'yan Kebbi na. Kuma 'yan Jamus waɗanda an Kebbi. Wallahi ku dawo Sakkwato.
Ku 'yan Sakkwato ne.
Wallahi in ni zo ni ga 'yan Kebbi Jamus suna Sakkwato, wallahi duk 'yan guruma da Sakkwato Sakkwato za su yi.
Gaskiya ne.
Don haka ni wannan challenge yaya kashi an kari kai ne chairman na guruma na Najeriya.
Masha Allah.
Ba a taɓa irin wannan challenge ba. Ina gayyata ka ka zo gabanka.
Ai wannan ya Ta.
A yi wannan wasan. Sannan shugaba do bai kamata a ce na yabi wani ba, abinda ya sa kai ma ni haɗu sunanka saboda kai guruma ne. Kai a chairman na guruma na Najeriya.
Gaskiya ne.
To za a je a kai ma guruma da
Kuma shi ne fa mai masaukin baki, shi ne za a kai wasa da shi.
Amma shi alkali mai gidana ne, shi ba da shi ba cikin in ya In ma yana zannurin nan to jikina zai mutu.
Usman Osho.
Amma in bai To alhamdulillah Allah ya taimaka.
To, yana Saudiya wallahi Allah ya taimake ka. Bai dawowa sai an kare wasan nan.
To na gode. To wallahi
Amma in ya tsaya bakin Ka'aba ya ta zuba addu'o'i.
Ina da wasu can ne can ba su yi addu'a. Amma su Tukur an bursa. Wallahi duk ku shirya.
Duk shi Tukur an bursa babu wani zaman lafiya da kai da shi.
Kai kakka ma yadda mu gaisa in ni shiga.
To.
Wallahi kilan baka tashi sai an ƙara wasan nan. To yayi.
To, jama'a kun ji yadda shi wannan tsari Ya kasance menene 'yan dambe za su amfana da shi dalilin wannan wasa? Saboda ka yi magana cewa don kowa ya amfana za ka yi wannan abu da kuma
To duk wanda a ɗan dambe, kaga muna da 'yan dambe su 14, bakwai nan, bakwai nan. To za mu dai ɗauki shidda shidda saboda abin ya yi balance, tun da kwana 3 ne. To kowannen su shi na da 300,000 duk every set. Every set yana da 300,000. Idan za a haɗu da Bahagon Umaru da Dogon Messi, suna 300,000. In za a haɗu da wannan, suna da 300,000.
Masha
So kaga in kai co-opting su waɗanga biyun, in suka yi dambe su a ƙare, sauran 200,000 ɗin za mu haɗa mu ba su. Shi na samu ka cewa damben 2 million naira. So kaga duk wanda ya yi dambe ɗaya ya samu naira 150,000 ko 180,000 ko 200,000, bayan abin da 'yan kallo za su bashi, so kaga an taimake shi.
Wannan gaskiya. Gaskiya ne.
Shi ma karo in muka je can aka yi dambe, abin da duk muka samu, to za mu raba shi ma a bashi. Kaga an taimake shi, an taimaki gidan shi.
Wannan gaskiya. An taimake Ƙwarai.
Ni ma da ni kai challenge in
Gaskiya ne. Akwai tambaya guda biyu da nake so yi kayan muri.
To.
Guda mantuwa ce ka yi, ka gayyaci Alhaji Yahaya Kashi Ankari. Ka san gudun laihi, akwai ciyaman na Jamus na jihar Kebbi yana nan.
To ai abin da ban sani ba, abin da ya sa ban haɗe shi ba, ina gudun shi ba Jamus ya kai ba, Kebbi ya kai.
A Jamus ya kai.
A'a, a'a.
Ni Alhaji Faruku je ga Jamus ya kai, bai taba canza ba.
Tsaya ka ji. To Alhaji Waruku je ga zan biye zan yi magana da kai, Alhaji Waruku. Dama mun yi magana, amma sai na Ina da lamba ta lahalo muke.
Zan baka nan. To.
Amma ban sani ba shi.
Gida zai yi.
Gida za ka yi koko a arewa za ka yi?
To.
Abin da ya sa ka ji na ce ai shi kashin kari, shi bai da wani option. Shi ciyaman ne na Gurmaɗa, kuma shi dan jihar Kebbi ne, kuma Gurmaɗa za mu je mu kai ma challenge.
Eh, dole sai ya Gurmaɗa. Gaskiya ne.
Amma tsoro na, tun da na ga yan Gurmaɗa Sakkwato, na ji suna cewa ba Sakkwato suka yi ba, wai su Gurmaɗa suka yi. To na ji tsoro kada su ma waɗancan su ce min su ma Kebbi suka yi.
Yan Jamus ɗin Kebbi su ce su ma Kebbi suka yi.
Amma in mu kuka yi, Allah shi ba mu sa'a. Kuma ina roƙon mutane su san cewa wannan abin mun haɗa shi ne don zaman lahiya da kuma kawo ci gaba. Cikin sanarwar ka faɗi ba a taɓa yi ba in the history.
Ba a taɓa yi ba.
So I'll be happy a ce na farko na yi setting record, kuma na kawo unity tsakaninmu.
Kai ne na farko da ka assasa wannan.
Gobe in mun ka ƙare, zan kwashi kayana da mutane na kuma mu tafi jihar Kano.
Kano.
Jibi idan mun ka ƙare, zan je Katsina. Dama Katsina gidana ce.
Masha Allah.
Ita ma zan je. Zan je Nasarawa wurin Ɓanɓarewa, zan je Lagos wurin Aminu Goje, zan je Ogere wurin mai gidana Dan Maliki.
Wurin ɗan Malikin Argungu.
Don haka ina son in tabbatar muku shugaban ƙasa nan da nike nina.
Tabbas kai ne.
Ina son in tabbatar muku ambasadan nan da aka ce min nina. Ina so in haɗa muku dambe lokaci na mu a dambe nan jihar Sokoto.
To, idan za ka yi fatan wani dambe ya haɗa wanda ba a taɓa yi ba wurin nan, damben dawa dawa haka gurin Allah ya haɗa gaban ka gani, don ka san zai Eh, a Kebbi, da naka da nasu.
A ina? A Kebbi?
Waɗanne 'yan wasa biyu ne haka roƙon Allah ya sa ka ga ta haɗa su?
Ai ko ba mu yi haka nan ma muna iya haɗa su. Don yanzu bari in baka misali. Idan kai damben ka Friday ka ƙare, ai Saturday, Sunday duk a 3 days.
Ana iya kana damben kasuwa.
So muna iya jawo ka mu saka damben kasuwa.
Wannan gaskiya ne.
To shi wannan kaga ba magana, shi damben kasuwa ba magana jiha bace.
Ba magana jiha ba ce.
Shi magana ce ta dambe.
Ta ra'ayi kawai.
Ni zamana na chairman bai take sai Amma ina son ganin damben Bahago Ramadan da Shagon Jango, in ma bata haɗa su ba.
Kai dan kallo hake rana na. Shi kaka gurin gani.
Ni Shi nika gurin gani.
To. Akwai mai wata tambaya, jama'a?
Eh, wani kira za ka yi wa 'yan kallo na jihar Kebbi State? Da wannan wasa an shirya shi ne na farko a taimakawa yara ɗan damban, sannan mai gidan damban ma a duba shi da anda aka je. To wani kira kake wa su wanda za shiga gidan kallon nan, wani irin gudunmawa ya kamata
To ina son su sani, ni matsayina na Tambuwal, matsayina na ɗan Sokoto, matsayina na chairman, na sha zuwa ko ina wurin dambe. Babu jihar da bamu tai ba, babu da bamu yi ba. Idan mun ka shirya dambe irin wannan, muna yi ne don mu taimaki junanmu. Ina roƙon mutane su fahimta, kada ka to ka ce muna kai wane ne. Kun je yanzu at least sai an ba waɗanda yara 2 million, ga wurin kwanansu, ga kuɗin mota, ga security, ga abinci, ga irin abubuwan da muka yi ta shirya.
Ga na abinci.
So all my prayer is, don Allah, komi kake ji, kowane ne kai, ka taimake mu, ka ba mu naira nan 1,000.
₦1,000 kacal shine kuɗin shiga.
Ita ce kawai.
Shiga ₦1,000.
Ita ce kuɗin
Da jami'in tsaro.
Da Allah ku taimake mu.
Ko ma'aikacin gidan
Saboda kowa aka son dambe a jihar Kebbi zai ji daɗin taho mu.
Wannan gaskiya ne.
Kowa ka son shiga gasa tsakanin matasa masu tashi, don wani baka taba gani ne ba sai yanzu. To mun kai alheri Kebbi, mun yarda da Kebbi garin dambe ce, mun yarda ita ce ka motivating, ka leading gares na 'yan dambe. Amma abinda ban yarda ba shine jihar Sokoto na gaba ga jihar Kebbi ga dambe, shine kai ni Kebbi.
Kai raba gardama ka je.
Ku kusan kannan mu kuke ko can out of Sokoto State an kai Kebbi.
To, daga Sakkwato da shi za mu ruhe. Ina ne destination na gaba? Kano, Katsina ko Lagos?
Zaɓen min inda haka so.
Kano. Sun daɗe suna jayayya da ku, ku ne jami'a, sun ce su ne jami'a.
To ran shikenan, ɗan liti ka shirya. Kanawa ga Tambola ya dawo, na uku za mu haɗuwa kenan.
To.
Mun yi na farko a Nasarawa. Na buge Ali Kanin Bello Nasarawa. Na buge wannan Bahagon 'yan sanda, ya buge min wannan yaron.
Eh, na shagon Madaki ba?
Eh, Bahagon Zayanu, shagon Madaki, thank you. Bahagon Zayanu ya buge wane ne? Dogon Kyallu.
Ya hallaka ɗan gidan Alhaji, ya kare mai dambe ko?
Allah shi ma albarka. Kuma wannan shine sanadi. Maciji ni koro mai yana shakwa ni ci ganin tai. Da Alhaji yana duba shi kap, sai na gama da shi. Komi ina yi.
To.
Sai wani sarkin matsawan ya ɗauko ni wata baka akuya shi na ni ce wallahi ƙarya haka ni da adda Allah.
Ce wallahi yana gane kure ne.
Ni ce wallahi kana gane kure ka.
Kuma ya gane kure ne. Wallahi
Wallahi Bahagon 'yan sanda ce minti guda. Ma da waki ni diba ya sheko.
Ka dubi tsawon Bahagon Madaki yadda an kai mai.
Ji Alƙanin Bello dan neman ƙaton maza audun tunga bishi da gudu. To don haka Kebbi ga
Nan Madaki na Ebola ya rinka kuka. Kai, abin bai yi daɗi ba wallahi.
Don haka wallahi wallahi ban da daɗi ga irin jayayya.
To jama'a, duka duka nan mun ka kawo ƙarshe. Fatan mu Allah ya sa ku ba da haɗin kai, ku zo da yawa ku kalli wannan dambe. Kada ku manta, ranar Juma'a, Asabar, Lahadi shine za a yi wannan wasa. Kuma za a yi wasan ne a Halliru Audu Square da ke garin birnin Kebbi. Za a fara kowane wasa ranar tun karhe 4 sai an kira mangariba. Akwai wasanni na damben kasuwa da za a fara kafin kowane wato damben gasa. A madadin ku abokan aikinmu gaba ɗaya, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.